To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutu. Idan ba a manta ba, shi dai wannan shiri na Almahdiyul Muntazar shine wanda malam yake mana karatu cikin shi, wanda zama maki da yawa sun gabata, kuma akan makalla yana mana karatu ne akan tabbatarwan cewa Hassanul Askari yana da ɗa wanda ake kira da Muhammadul Mahdi ajalallahu ta'ala faraja. To kuma insha Allah za mu koma ga malam domin ya ci gaba da mana dalilai akan wannan magana. Akar makalla, kun mana karatu kuma sai muka je hutu, duk da baku yi da saba. Insha Allah za mu so ku ci gaba.
To Malam Mustapha, babu shakka ko iyanan muka tsaya, masu kallon mu za su samu yaƙini, la aƙalla mu ce inani da natsuwar cewa lallai malamai sun yarda ko kuma musallam ne, mashahuri ne, sanannen al'amari ne, tabbataccen al'amari ne a gurin masana nasaba da tarihi cewa Imam Hassan al-Askari yana da ɗa mai suna Muhammad. Malami na gaba za a haska muna ibara si gashi nan da bulan rubutu, ya ce: wal Imamu Muhammad ibn al-Hassan al-Askari ibn Ali al-Hadi ibn Muhammad al-Jawad bin Ali al-Rida Musa al-Kazim, wato bin Musa al-Kazim bin Ja'far al-Sadiq al-Alawi al-Husaini, Abul Qasim alladhi تلقبه الرافدة بالخلب وبالحجة وبالمهدي وبالمنتظر وبصاحب الزمان، وهو خاتمة الاثني عشر إماما عندهم. Wannan malamin ya ce al'imamu, shi ma ya kira shi da sunan imami. Ya ce Muhammad ne ɗan Hassan al'Askari. Ya faɗi wannan silsila ɗin tashi har ya zuwa ga Imam Sadiq alaihi salam. Ya ce ana yi mishi alkunya da Abul Qasim. Ya ce kuma Rafidawa, wato 'yan Shi'a, suna kiran shi da Alkhalab, suna kiran shi da Alhujja, suna kiran shi da Almahdi, suna kiran shi da Almuntazar, suna kiran shi da Sahibu Zaman, kuma shine cikamakin imamai a gurinsu. Wannan maganar, kamar yadda sauran zantukan da suka gabata ne, yana tabbatar da cewa Imam Hassan al-Askari yana da ɗa. Wannan marubucin littafin Shajaratu Zahab ne fi Akhbari Man Zahab na Abdulmuhi Ibn Ahmad ad-Dimashqi. Ga haihuwar shi nan, ga wafatin shi. Haihuwar shi shekara ta 1032, wafatin shi shekara ta 1089. Littafin bugun Darul Kutub Ilmiya ne, juz'i na biyu, shafi na 149. A dunkule, Malam Mustapha, za mu iya cewa idan muka tambayi malamai masana nasaba da tarihi, za mu samu yaƙinin cewa Imam Hassan al-Askari yana da ɗa kuma mai suna Muhammad, kuma shine wanda makarantar Ahlul Baiti suke cewa shine dai wannan Mahdi ɗin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bisharar zuwan shi. Ta wannan zai bayyana cewa duk wani mutumin da ya yi takalidi ido a rufe da zantukan Ibn Taimiyya, zai zama cewa ya saki zantukan shi ne a saman iska. Bincike da dalili da hujja baya tabbatar da abin da suka tafi ya zuwa a kai. Wannan ba muna so mu yi ma Ibn Taimiyya naƙadi da raddi ba ne akan dukan zantukan shi ba. Wannan bahasin shi, in muna da rai da lafiya, lokacin da muka ɗora Minhaji Sunna akan mizani, da za mu zo mu yi bincike da gaske ne abin da ya faɗi Ɗabari ya faɗi ko bai Wannan dauro ɗin da kame-kame da dama da hagun da Dr.
Ko bai faɗi ba, na'am.
Rashad Salim ya yi mai ta haƙiƙin littafi yana da ma'ana ko baya da? Insha Allah subhanahu wa ta'ala, muna da rai da lafiya, za mu tabbatar da wannan haƙiƙar da wannan waƙi'iyya ɗin da kuma dauru da dama da hagu, wanda wannan dakta ɗin da suka ba dakta bai ƙara malaka komai ba Illa billah ya jiƙa ta da ruwa ne, ta ƙara menene?
Illa billah. Ta ƙara
ɗauri da cabewa.
Akan wakala, muna fatan Allah ya nuna mana lokacin da za mu aza Minhaji Sunna akan mizani domin mu jinjina shi, mu ji.
Wace sunan yake ɗauke da ita?
To insha Allah Allah.
Insha Allah malam, muna godiya sosai game da shi wannan tabbatar mana da aka yi shi Hassanul Askari yana da ɗa. To kuma ita tambayan da za ta iya kawo kanta a lokaci guda, tunda kun tabbatar mana da cewa Imam Hassanul Askari yana da ɗa wanda ake ce ma Muhammadul Mahadi, to shin wannan mahadin na ɗan Imam Hassanul Askari shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bushara zai zo ƙarshen zamani, ko kuma ba shi bane? Insha Allah.
Malam Mustapha, idan masu kallon mu suka yi la'akari da yadda muka ɗauka bahasin cewa na farko manzan Allah ya bayyana ƙarar Alƙur'ani da itira ɗin shi ba za su taɓa
ba za su rabu ba, na'am.
Lazimi ne a wannan zamanin ya zama akwai wani tsatsan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya siffanta da sifofin Alƙur'ani. Wannan masu kallon mu su rinka kawo shi a kwakwalwarsu. Wannan shi yasa muka ta ja dogon lokaci muka kawo hadisin Sakalaini. Abu na biyu da muka kai gare shi shine lallai malamai a cikin Ahlul Baiti alaihimussalam su ne su za su bayyana muna addini, aƙidarmu da hukunce-hukuncenmu da akhlaq ɗinmu. Wannan abu na biyu da muka kai ya zuwa gare shi a hadisin Sakalai. Wannan yasa muka zo muka fara bahasi cewa lalle Imam Hassan al-Askari yana da ɗa mai suna Muhammad. Me yasa muka tabbatar da yana da ɗa? Saboda muka ce kawai shine Mahadi, wani zai iya ce muna ai ba wani dalili mai nuna Imam Hassan al-Askari yana da ɗa. So wannan yasa muka tabbatar yana da ɗa. Abu na uku kafin mu ansa tambayar ku da mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, ba wani dalili a iya bincike, kuma wanda yake ganin akwai dalilin ya zo ya tabbatar muna, ya taimaka muna da shi, mai nuna cewa wannan Muhammad ɗin al-Mahdi ɗan Hassan al-Askari wai ya yi wafati. Kamar yadda muka tabbatar da haihuwar shi, mai sanya ce yanzu babu shi,
to ya kama mana dalilai akan cewa ya bar wannan duniya.
Dalili mai tabbatar da cewa ya bar wannan duniya. Wala Allah wani ya ce a bisa al'ada bayan da za a yi waɗannan shekara dubbai. Mu ce wannan la mushkila, wannan yanzu kana da tambaya ne. Wannan ba sunan shi hujja baya nan ba. Wannan kana cewa a al-istibadi ne, wato kana cewa da wahala ya wanzu, sai mu ce la mushkila, bari mu tabbatar shine Mahadi, za mu zo mu tabbatar ma ba gare shi farau ba.
Wani matsala ce
Akwai ire-iren waɗannan mutanen da sun yi irin wannan shekarun, balma sun yi rayuwar da ta wuce ta Imam Mahadi.
Wanda Allah ta'ala ya ba su,
Matuƙar zai yi wani yayi hukumul amsal fi ma ya juzu wa ma la ya juz wahid.
Wahidun.
Matuƙar ba a kawo wani dalili mai tabbatar da mutuwar shi ba, ba wani dalilin da zai tabbatar da cewa yanzu Babu shi.
babu shi.
Malam Mustapha, tambaya ta asasi, kamar yadda wani dan uwa ya ce har yanzu ba ku tabbatar wannan mahadin shine mahadin ba.
Ko da yake shi ya yi gaggawa.
So, kamar yadda muka ce inna Allaha ma'as sabirina. Yanzu bahasin mu shine wannan mahadi din dan Hassan
al-Askari, na'am.
Da gaske shine mahadin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bushara ko ba shi bane? Idan muka tabbatar shi ne, tambaya, menene ma'anar wannan? Da gaske manzan Allah ya faɗi sunan baban shi Abdullahi ko bai faɗi ba? Saboda wannan sunan shi Hassan al-Askari a hadisan da wasu suka riƙe suna ihu da kuwa a kai, shine an ce sunan baban shi Abdullah.
Sunan shi irin sunana, sunan baban shi irin sunan babana.
So wannan me za ku ce a kai? Yan uwa masu kallon mu, idan suka yi la'akari da muƙaddamomin da muka yi, na farko, idan muna son mu san wane ne mahadi, cewa da gaske wannan mahadin shi ne wannan mahadin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ko ba shi ba ne, akan asasin muƙaddimomin da muka yi a baya, gurin suwa ya kamata mu tafi? Akwai buƙatar mu tambayi 'yan gidan manzan Allah ɗin cewa ya ku ahlal baiti, wane ne wannan mahadin Da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana, alhali ku kuka gaji ilimin manzan Allah.
Alaihimus Sallallahu alaihi wa Na'am.
Wannan yasa ba wani imami daga cikin a'imma ɗin Ahlul Baiti wanda ya taɓa zuwa gurin wani ya yi karatu. Wannan yake nuna da gaske sun gaji Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi karatu a gurin wani ba, haka waɗannan a'imma ɗin, in dai ba a cikin gidansu ba, ba su karɓi ilimi a gurin kowa ba.
Na'am. Shine wani mawaƙi yake cewa wahum kabiran an kabirin qad tawarrasu.
Yawa, duka iliminsu sun karɓo shi ne daga cikin gidansu. Yanzu bari mu zo mu tambayi mutanen gida cewa wane ne wannan Mahadi ɗin? Da gaske sunan baban shi Abdullah, ko kuma la, wannan Mahadi ɗin ɗan Hassan Al-Askari shine mahadin da kakanku Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi? Idan ya tabbata Ahlul Baiti sun faɗi, shine maganar su menene? Hujja ne, kuma a gurinsa aka ce mu karɓi addini.
Na'am. Kenan ba sha.
Ba ja.
Na'am.
Abu na farko da ya kamata mu yi ishara, babu shakka, babu kokwanto, ba shubha, duk mutumin da ya bibiyi littattafan hadisai na makarantar Ahlul Baiti alaihi salam. Al'afuwa malan. Duk mutumin da ya bibiyi hadisai na makaranta Ahlul Baiti alaihi salam zai samu yaƙini cewa duk abubuwan da suka gangaro kama daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa ga iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna tabbatar da cewa lallai wannan mahadin dan Hassan Al-Askari shine wannan mahadin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bisharan zuwan shi. Masu kallon mu, ku riƙe wannan babban dalilin mabiya makaranta Ahlul Baiti na cewa Imam Mahdi shine dan Hassan Al-Askari, hadisai ne tabbatattu da suka zo a littattafansu. Wannan kaga a tashin farko, a bisa ka'idar da muka gino a kai, za mu ce lalle wannan hujja ne a kansu. Kamar yadda abin da ya sa ne wannan mukaddimar, ana magana wani zai ce ai an ce sunan shi baban shi Abdullah.
Abdullahi.
Wannan ya kamata mai magana ya sani fa, kai a littafin ka ne aka ce sunan shi Abdullah.
Abdullah.
Shi dan shi'ar da zaka kafa ma hujja a littafin shi nesa ko a kusa ba inda manzon Allah aka yace sunan baban shi Abdullah.
Shi Hassan al-Askari,
Masu kallon mu, ku lura da wannan. La aƙalla adalci da insafi da ilimi. Idan su ba su karɓi na shi'a ba, su bar ma 'yan shi'a nasu, su riƙe nasu.
to su bar ma 'yan shi'a nasu.
Ba wai su ce ni nawa ba ne daidai, na waɗancan ba daidai ba ne. Hadisi kake da su, su ma hadisi suke da shi. Ya aka yi naka ya zama daidai, nasu ba daidai ba ne?
Na'am, kenan adalci ka ce to su 'yan shi'a ga abin da suka tai akai.
Adalci la aƙalla ka ce ni abin da na yi imani da shi saboda hadisin da ya zo min shine wannan. Amma su kuma a hadisan su ka sani ba maganar Abdullahi ne, balantana ka ce ya zo a hadisi. Lala, ya zo a hadisin da ka nakalta kai. Amma su a hadisan su ba wani magana sunan baban shi Abdullah. Wannan in muƙaddima ta biyu. A bisa ka'idar da muka gina, menene hujja, Malam Mustapha? Abinda wannan ya ruwaita, Wannan shi ma ya ruwaita.
kuma wannan shi ma ya ruwaita.
Yanzu lokacin da muka ce lalle wannan Hassan Al-Askari din shine baban mahadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi magana, kafin mu ce ma mutumin da yake riko da makarantar sunna lalle shine, akwai buƙatar a littattafan shi mu ce kai ma a wasu littattafanka ahalul sun naƙalta cewa Ahlul Baiti sun ce shine.
Askari Ga abin da ya zo.
Wannan muƙaddima ta uku. Lokacin da kake so ka ce muna sunan baban shi Abdullah, kana da buƙatar ka cika muna waɗannan sharuɗa ɗin.
Na'am, a littattafan shi da kuma littattafan 'yan shi'a.
Littattafan wanin shi.
Na'am, kuma sannan ya zamanto hadisin ingantacce ne.
Ingantacce ne, babu ƙila wakala a kai.
Na'am, ba irin hadisin da ba asalin shi ma ana da kokonto a kan shi.
Wannan ɗan uwa masu kallon mu su riƙe wannan. Abu na farko, A makarantar Ahlul Baiti sun yi ittifaki saboda abin da su ahlul baitin suka faɗi cewa lallai wannan Muhammadu Mahadi ɗan Hassan al-Askari shine wannan mahadin da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. Wannan ba wani ba iskaliya ba. Shi yasa duk wanda ya magana a baya yana cewa shine imami na 12
a wajen 'yan Shi'a. Na'am.
Wannan kaga wani abu ne da yake tabbatacce a gurinsu. Da'awa ta biyu da za mu yi cewa lallai malaman sunna sun ruwaici hadisai masu nuna cewa lallai wannan ɗan Hassan al-Askari ɗin ahlul baiti sun faɗi shine wannan mahadi ɗin. Wannan abu na biyu. Abu na uku, Malam Mustapha, ba fa kawai 'yan Shi'a ba ne 'yan uwa masu kallon mu suke cewa wai wannan mahadi ɗin ɗan Hassan al-Askari shi ne mahadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. Akwai malaman sunnan da suna da wannan ra'ayi ɗin. Ba wai malaman sunna sun yi ittifaqi ba ne sunan mahaifin shi Abdullah ba, kalla.
Sun alfi kalla, na'am.
Ba su yi ittifaqi ba. Illa kawai sannan hadisin cewa baban shi Abdullah ne, shi ma malamai suna da ƙila wa ƙala a kan shi cewa da gaske ne Alkhatam ɗin ya faɗi sunan baban shi Abdullah ko bai faɗi ba.
Abdullahi,
Bayan mun tabbatar da wannan, sai mu zo bahasi cewa to ya saba ma al'ada a ce tun wannan lokaci har zuwa wannan lokacin yana
Wato akar makalla, ina jin jan aiki ne ga
Saboda haka yanzu abubuwan da masu kallon mu suke bin mu bashi, na farko, a ina ne ahlul baita a littattafan sunna suka ce dan Hassan al-Askari shine Imam Mahdi alaihi salam? Waɗanne malaman sunna ne suka yarda da cewa lallai Imam Mahadi alaihi salam ɗan Hassan al-Askari ne? Me za ku ce akan hadisin manzan Allah ya ce sunan baban shi sunan babana ne? Ya aka yi ya zama har ya iya wannan rayuwar? Akwai misalsalai masu nuna cewa ɗan adam zai iya wannan rayuwar? Babu. Wannan la aƙalla kanun labaran abubuwan da za mu yi magana a kai. Saboda haka in wani yana da iskaliya da tambaya a kai, la aƙalla ya yi haƙuri.
Ya shirya ma'asabirin.
Ma'asabir. Amma bari mu zo mu tambayi ma'abuta gida. Ban san a ina Ahlul Baiti alaihi salam alhaqqu wal insafu ana zalunta su, Malam Mustapha. Yanzu ɗauki misali, da yanzu ana so a san abin da yake a gidan kamalan Mustapha, dan Allah suwa za a tambaya?
A fara bincika ta,
Ma'abutan gidan ka ce kai ko iyalinka, ya gidanku yake?
Na'am, su za su ba da labarin hakikanin abin da ke
So ko da muƙaddara manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ce mu yi riko da ahlul baiti ba, la akalla wannan mahadin dan gidansu ne, mu tambaye su wannan mahadin na gidanku da ake faɗi wane ne shi?
Wane ne shi? Na'am.
Dan gida shi ya san gidan shi.
Kayan gidanku ne,
Wannan kuma kowane gida, malam. Amma saɓanin gidan manzon Allah, manzon Allah ya ce a riƙe su, aka ƙiriko da su, aka ajiye su. Kuma abin da ya shafi gidansu, sai mutumin da ba dan gidan ba shine zai zo ya bada labarin abin da yake gidansu.
Tilka izan qismatan diza.
Wallahi alhaqu wal insafu, ya kamata mu girmama hankalinmu. Me yasa su mutanen gidan ba za su iya faɗin wane ne mahadin ba?
Ko kuma sun faɗi dai an ƙi faɗa ma al'umma.
Bari mu fara da Ali ibn Musa ar-Rida alaihi salam.
Salamullahi ala maula.
Wanda malamai sun san wane ne Imam Ali ibn Musa ar-Rida alaihi salam, wanda ta kai ana yi mishi laƙabi da shi ne malamin gidan iyalan gidan Al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Ba wani malami mai karɓa sunan malantaka wanda yake shakkar zaman Imam Ali ibn Musa Ar-Rida ɗaya daga cikin ahlul baiti. Ba wani malami ba abuti bincike da yake shakkar cewa wai a lokacin shi shine ba shine imami ɗin ahlul baiti ba. Shi yafi kowa ilimi a wannan zamanin shi. Saboda haka bina'an akan hadisin Sakalaini, shine wanda manzan yana daga cikin waɗanda Alkhatam ya ce mu karɓi aƙidar mu da ahkam ɗinmu da akhlaq ɗinmu da zamantakewan mu da duk abin da ya shafi rayuwar mu daga gurin shi.
daga
Bari mu zo mu ce, ya kai ɗan manzan Allah, wane ne Mahadi? Da gaske shi ne wannan Muhammad ɗin ɗan Ibn Hassan al-Askari ko ba shi ba ne?
Mu ji shi me zai ce.
A haska muna ibara.
Wannan malamin sunnan yake cewa ya ruwaita daga Hassan ɗan Khalid yake cewa qala Ali ibn Musa ar-Rida al-waqtul ma'lum wa huwa yawm khuruj qa'imina.
Salam. Na'am.
فقيل له من القائم منكم؟
Na'am.
قال الرابع من ولدي
Na'am.
ابن سيدة الإمام يطهر الله به الأرض من كل جور ويقدسها من كل ظلم.
Na'am. Na'am.
وهو الذي يشك الناس في ولادته.
Na'am.
وهو صاحب الغيبة قبل خروجه، فإذا خرج أشرقت الأرض بنوره.
نعم. Na'am.
ووضع ميزان العدل بين الناس.
Na'am.
فلا يظلم أحد أحدا.
نعم.
وهو الذي تطوى له الأرض ولا يكون له ظل.
Na'am.
وهو الذي ينادي مناد من السماء يسمعه جميع أهل الأرض ألا إن حجة الله قد ظهر عند بيت الله فاتبعوه فإن الحق فيه ومعه.
نعم. Na'am. Na'am.
Wannan kana jin maganar, kasan kaɗa'an ta gangaro daga 'yan gida.
Magana ce nafhatul ilahiyya. Na'am.
Yake cewa alwaqtul ma'lum.
Na'am.
Wannan kaga yana tafsirin ayan menene?
Na'am, ayan da yake cikin suratul Zariyat kenan.
Alwaqtul ma'lum, yace wannan lokacin sananne
Na'am.
shine ranar bayyana ƙa'iminmu.
Na'am.
Faƙila lahu, sai mutane suka ce mai manal qa'imu minkum? Kaga shine insafi, a je a tambayi 'yan gidan wane ne mahadin.
Na'am.
Ba wani wanda shi ba dan gida ba ne ya zo ya ce muna wai ga abin da aka ce shine mahadin. Lala, a koma mazuriyan manzan Allah.
Na'am.
A ce kakanku da ya ce za a yi mahadi, wane ne mahadi din?
Tun da gashi shi wannan dan gidan manzon Allah ne, a ji mai ra'ayinsu.
Sai suke mutane suka aje tambayar a muhallinta cewa wane ne ƙa'imu a cikinku?
Na'am.
Ya ce arrabi'u min wuldi, shine na huɗu a yayana. Mu lissafa 'ya'yan nashi.
Wato kafin ma a aihe shi ke ba da labarin shi.
Tun kafin a faɗi. Wannan yana nuna sun san wane ne.
Sun san shi, na'am.
Suna da ilimi a kan shi dalla dalla.
Akan shi,
Ya ce shine na huɗu a 'ya'yana.
Na'am.
Kaga sai a lissafa a gani. Idan aka lissafa za a tara wannan Muhammad ibn Hassan al-Askari shine na huɗu a 'ya'yan Imam Rida alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Ya ce kuma ɗan Sayyidatul Imani.
Na'am.
Wanda mu saboda ya nuna ma cewa lalle shine wannan mahadin, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai tsarkake ƙasa da shi daga kowane irin zalunci.
Na'am. Na'am.
Yamla'ul arda adla.
Qistan wa adala. Na'am.
Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai tsarkake ƙasa ta hanyar shi da kowane irin zalunci.
Na'am.
Ya ce amma ku sani shine wannan dai da mutane suke shakkar an haifa ko ba a haifa ba.
Gashi akar makalla, kafin ma a yi shakkan yake ba da magana.
Tun kafin a haife shi Imam Rida alaihi salam yake ba da labari cewa za a yi shakkan haife shi ko ba haife shi ba.
Na'am. Na'am.
Ya ce kuma ku sani yana da gaiba, ba wai yadda kuke tsammani ba ne za ku gan shi cikin mutane kamar yadda kuke gani na lala.
Ya zo ya rayu tare da al'umma, Na'am.
Zai faku. Ya ce qabla khurujihi, kafin ya bayyana.
Na'am.
Kaga bai ce kafin a haife shi ba.
Na'am.
La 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 la, an daɗe da haifuwar shi.
Qabla khuruji, Na'am.
Ya ce fa idza kharaja, idan ya bayyana. Kaga bai ce idan aka haife shi ba.
Na'am.
An haife shi. Ya ce idan ya bayyana, lokacin duniya za ta haskaka da hasken shi.
Na'am.
Ya ce kuma in ya zo zai azan ma'auni na adalci a tsakanin mutane, ba wani ɗan adam da zai ƙara zalunta wani.
Na'am.
A lokacin da ya menene? Ya bayyana. Ya ce kuma za a rinka naɗe mishi menene? Ƙasa.
Bawan Allah.
Wala yakunu lahu zillun, baya da menene? Inuwa.
Inuwa, na'am.
Ya ce kuma za a yi kira daga sama wanda kuma dukan mutane za su ji kiran: ala, ku saurara, haƙiƙa hujjar Allah ya bayyana a ɗakin Allah, fattabi'uhu, ku bi shi. Ya ce fa innal haqqa fihi, gaskiya tana cikin shi.
Na'am.
Wa ma'ahu, tare da shi. Wa innahuma lan yaftariqa Hatta yarida alayhi.
Hatta yarda. Wato yana tare da Alƙur'ani.
Alƙur'ani da shi, sifar shi sifa Alƙur'ani ce.
Na'am.
Wannan wa yake faɗi?
Imam Rida alaihi salam.
Alaihi salam, na'am.
Ya ce shi ne ɗa na huɗu a cikin 'ya'yan shi. Mu lissafa 'ya'yan nashi mu gani. In aka lissafa, za a zo aka ce za a tarar da mene?
Muhammad al-Jawad.
Muhammad Jawad. Muhammad Jawad, sai wane ne?
Alhadi.
Alhadi. Daga Alhadi sai wane ne? Imam Hassan Alkari.
Al-Askari.
Daga Askari sai wane ne?
Salamullahi
Askari bai da wani da in ba wane ne ba?
In ba Imam al-Hujja.
Muhammad ibn Mahdi ba. Saboda haka da ta'abirin 'yan gida, Imam Rida alaihi salam, tun ba a haife shi ba yake gaya ma al'umma ku neme shi a tsatson Hassan al-Askari.
Alaihi salam, na'am. Ga kuma rigiman,
Kuma su masu gudanarwan sun sani, shi yasa suka kai su bariki suka killace su. Wa illa ba wani dalilin a kai su bariki a killace su. Saboda sun san cewa kada'an Imam Hassan al-Askari din shi zai haifi wannan mahadin da zai kawar da duniya.
Al-Maw'ud,
Har da waɗannan azzaluman wancan lokacin sun gane. Amma al'asafi shadidi, masu da'awar malamai a wannan zamanin Ganewa malam.
sun kasa fahimta haka.
Walla me hikimar akai su bariki?
Wato gudun kada zaluncin su ya kauce, shi yasa suka
Saboda suna so su ɗauki mataki cewa wannan abin da manzon Allah ya faɗi za mu iya hana aukuwar shi.
Ya Allah.
Saboda ai dole sai an haife shi ya rayu ne zai kawar da zaluncin mu, bari mu kawar da shi kafin ya rayu mana. Wannan a ina ya zo? Mun nakalto shi ne a haska mana sunan littafin Yanabi'ul Mawadda li Dhawil Qurba. Shi kuma ya nakalta ne daga malamin Shafi'iyya Alhamawini a littafin shi. Abin nan zan fa ambaci ibara shi nan gaba. Marubucin wannan littafin da muka nakalto, shi kuma ya nakalto daga Hamawini, shine Sulaiman ibn Ibrahim Al-Qanduzi Al-Hanafi. Ba Hanafi ne, mazhabar Hanafiya yake riko da ita, ba dan Shi'a ba ne. Ta hakikin Sayyid Ali Jamal, bugun Darul Uswa, bugu na huɗu, juz'i na 3, shafi na 387. Wannan hadisi na farko da yake ƙarfafa abin da ya zo a littattafan 'yan Shi'a, wanda mun fara kama hanya cewa lalle ba su kaɗai suka faɗi ba, a sauran littattafan Ahlus Sunna ma akwai wannan. Wala Allah wani ya ce ai bai bayyana sunan shi ba. A haska muna shida ta gaba daga shi dai Imam Rida alaihi salam.
Alaihi salam, na'am.
Ya ce akhrajal Hamawini ash-Shafi'i fi Fara'id as-Simtaini an Ahmad ibn Ziyad an Da'bal ibn Ali al-Khuzai قال أنشدت قصيدة لمولاي الإمام علي الرضا رضي الله عنه. أولها. Wannan malamin yake cewa Hamawini, na faɗi sunan nashi daidai ba, Shafi'i, a littafin shi, wane ne shi, a ina ya nakalto? Ba a littafin Shi'a ya ɗauko ba, a littafin malamin Shafi'iyya kamar Hadisin da ya gabata.
ya ɗauko wannan magana.
Ya ce Ahmad ɗan Ziyad ya ruwaita daga Da'abal, shi kuma ɗan Ali ne al-Khuzai. Wannan Zahabi, zahiri al-Hafiz Zahabi ya san cewa lalle akwai wannan magana. Wannan yasa da ya zo akwai buƙatar ya yi ya hau kan Da'ibal, ya ce ɗan Shi'a ne mai wuce gona da iri, yana zagin azzalumai, 'yan tashi hankali, wa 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 wala Maulana, irin waɗannan alƙabu ɗin da suka bar ma Maulana jikokinsu yanzu suna maimaitawa.
Ya dai faɗi duk Ya Allah.
Yake cewa na rera kasida gurin Imam Ali Ar-Rida alaihi salam. Ya faɗi farkon kasidar. A cikin kasidar yake cewa Imam Rida alaihi salam ya yi mishi ƙarin wasu baitoci. Muhallin shahid ɗin, bayan Imam Rida alaihi salam ya yi ƙari, sai yake cewa, a haska mana ibara ɗin, qala Da'bal thumma qara'tu baqi al-qasida indahu falamma intahaytu ila qawli khuruj imamin la mahala waqi' يقوم على اسم الله والبركات يميز فينا كل حق وباطل ويجزي على النأماء والنقمات. بكى الرضا بكاء شديدا ثم قال يا دعبل نطق روح القدس بلسانك. أتعرف من هذا الإمام؟ قلت لا، إلا أني سمعت خروج إمام منكم يملأ الأرض قسطا وعدلا. فقال إن الإمام بعدي ابني محمد.
Wa ba'da Muhammad ibnuhu Ali. Wa ba'da Ali ibnuhu al-Hasan. Wa ba'da al-Hasan ibnuhu al-Hujja al-Qa'im. Wa huwa al-muntazar fi ghaibatihi المطاع في ظهوره. فيملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملأت جورا وظلما. وأما متى يقوم فأخبار عن الوقت لقد حدثني أبي عن آبائه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال مثله كمثل الساعة لا تأتيكم إلا بغتة.
Salamullahi.
Salamullahi alaika ya imam albayan. Wannan Di'ibal ɗin yake cewa na mawaƙi ne.
Wato shi Di'ibal ɗin kamar Mawaƙi ne.
Shi Yasa wannan Alhafiz Az-Zahabi ya haukan shi saboda yana caccaka azzalumai, maulana. Tunda yana caccaka azzalumai, maulana, ya dole a ce gullat ne wa ila akhir alqa'ima, maulana.
To dole shi bashi
Allah almuhim, yake cewa bayan na karanta wannan waƙa sai na kammala ma Imam Rida alaihi salam baitoci. Nace da bayyanar imami da yake ba makawa sai ya bayyana. Akwai wani imami a wannan gidan naku da ba makawa sai wannan imamin ya bayyana.
Sai ya bayyana,
Ya ce kuma zai tsayu ne da sunan Allah da albarkoki, zai bambanta tsakanin bata da ƙarya a cikinmu. Sannan zai zama cewa ya saka akan ni'ima ta zahiri da kuma saɓanin ni'ima ɗin. Lokacin da ya karanta waɗannan baitocin, ya ce bakar Rida buka an shadida. Sai Imam Rida alaihi salam ya yi kuka mai tsanani. Sannan yake cewa ya kai Di'bal, wannan baitocin akwai taimakon Ruhul Qudus a gurin ka karanta su.
Na'am, wato ba kawai shi ne ba.
Ba kawai Kuma mawaƙa sun sani, wani lokaci mawaƙin ya yi baiti ya tsaya ya tunani kada'an ya san ba daga gare shi wannan baitin yake ba. Illa wane ne Ruhul Qudus bahasin shi a muhallin shi. Sai Imam Rida yake ce mishi, ka san wannan imamin? Qultu, sai yake ce, ban san ko lokaci na ya ƙare ba.
Lokaci ya ƙare a karamar
To la mushkila, ma kammala zama mai zuwa. Masu kallon mu sun bi mu bashi, sai in kuma za su ba mu izini mu ci gaba, malam.
To insha Allah.
Yawa, za mu iya zuwa zama mai zuwa, ba gaggawa a ciki. Inna Allah ma as-sabirin.
To Allah ya kama mana, malam, muna godiya sosai da yake masu kallo haɗin shiga ma lokacin su.
La mushkila, zama mai zuwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai ana tare da mu kuma ana amfanuwa da shi wannan karatun. Kamar yadda dai aka saba, a jira mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo insha Allahu za mu je tako gudunmuwa, sai a kasance tare da mu.
Layin gida nasa tsarkaka ka tsarkaka.
Ya Imam.